So ba ka son zama. Shikenan, ina jin.
Dama yanzu da gaske kike son mutumin nan ko kuwa da wasa?
Ban gane da gaske nake son shi ko da wasa ba, dama ana yin soyayya bisa ƙarya ne.
Amma ƙawata, ki duba yadda Nasi da Kamilu suke son ki, amma wai ki ce sai mutumin nan kike so. Haba ƙawata, ki yi tunani mana.
Kamar ya? Yasir da Kamilu dan suna so na ba shine ya nuna cewa lallai ni ma na so shi ba, shine ra'ayina kuma shi ya mun haka nake son shi. Me yasa za ku ringa kushe shi ne? Haka nake son shi, ni fa inda kin san cewa wannan magana da kike gaya min da ma baki zo waje na. Ba mace ita take gyara namiji ba?
Na san da haka.
To ma meye aibin shi? Yana da wani aibu ne?
Ƙawata, ki duba ko shigar shi, ki duba zaman shi. Haba dai ƙawata. Ma ya kamata ki yi tunani wallahi.
Ba wani tunanin da zan yi, ai na gama dukkan wani tunanin da zan yi. Ni haka nake son shi. Dan Allah inda na san irin wani magana ki tafi kawai mai gadi ya kushe shi kushe shi, ya kuke so na yi ne? Da wanne zan ji?
Amma ni dai gaskiya na faɗa miki.
Dan Allah ki. Kawai za ku zo ku ɗora wa mutum mai gadi ya kushe.
Ai nan gani nan bari, dole kuma ka haƙura ka bari. Ko ka ƙi ko ka so, soyayya ce Allah ya sanya mata sona da ƙauna ta a cikin zuciyata, kuma take so na, don haka ba ka da yanda za ka yi da ni. Haka Allah ya haɗa mu. Kai kenan a nan za ka tsaya, wallahi kuma ka matsa in na ga dama kan ba sai na ba su da za ka daina gadi nan ba dan farko ba. Allah zuwa na ne kai ba ka so ka ga ina zuwa wajen ne. Kana baƙin ciki a irin mutanen ku, Allah ya ɗaga daraja. Ya garin, ya aiki a jama'a? Ai ina can Allah Allah nake in ga na taho. Kin ga ina ɗan sahu, na ga ɗan sahun ma yana tuka daidaitan nasa baya gudu, kawai na sauka. Sai na ga na fi a daidaitan gudu, na dingi tafiya rigidi rigidi raɗaɗaɗaɗaɗa, sai da na ga wani mai keke ya kutso ya shigo ya min overtaking, sai na sa birkin kafa na na ɗaya. Shine sai na ganna fa sai gani a ƙofar gidan ku. Ai ni Allah Allah nake ji Allah ya kawo lokacin da za mu yi auren nan, kuma ma ya kamata yanzu a ce ni ɗin nan a ɗan ƙwanƙwasa ko kuma in turo magabata su zo su samu Alhaji. A ji yaya ake ciki a yi magana auren nan namu.
Yanzu kai a tunaninka zan aure ka?
Ye? Ina jiya magana ne ba ma ke ɗaga man murya yadda zan rinka jin ki, san kuma ni kunnen nan nawa dai ƙaran gilasai dai ya riga ya toshe min da ƙaran ham na motoci akan hanya. Baby, ya na ganki yau fuskar ki ba kamar yadda na saba ganin ki ba.
Ai dama an ce muka sana an ce so so so.
A wajen wasu ba?
Ya tashi daga kanka. Ya sauka kan wani. Kaga kuma ai ba laifi.
A'a, dan Allah ki daina wannan magana. In kuma kina wannan maganan za ki ga yanzu yanzu nan a kira motar kwana-kwana tana ta zuwa ta ɗauke ni a kai ni wajen agajin gaggawa.
Ni yanzu fa da kalli cika ni kake da surutu, ba son wani surutun ka nake yi ba.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Ni fa akan wannan kalaman naki wallahi in na goce jiki na faɗi sai fa a ga tsince ni fa ba daidai ba.
Shi kenan, ni yanzu kai ba shalele na ba. Ka zo kana cika ni da su. Yanzu sai in kira maƙiyinka da kake jin haushi
Wani maganar surutu baby, da ke fa nan da mu duk kala ɗaya ce. Shi kansa alhajin namu ne. Shi ma bahaushe ne ɗan uwanmu. Allah ne ya kawo min shi ɗaukaka da liɗifi. Ni yau baby kike kai ma haka ko baki gane ni ba ne? Ni ne fa. Shalele ne fa. Tasi. Kenan. A kora. Kai yanzu wancan shi ɗan da ya fita ya je ya faɗa. Dan shi ma na san shi. Wallahi na san shi. Bari in dake. Na san shi zai iya zuwa ya faɗa. Amma ba ki kyauta min ba wallahi. Wallahi na san zaki ɗauki haƙƙi na sai da so na son ki da ƙaunar ki yayi nisa a cikin babban birnin jihar zuciyata, sitar da local government. Ba ka komai akwai Allah. Ina jin duk yanda aka yi. Ko busasshen mai gadin nan ne ya gaya mata wani abu a kaina, ko kuma wannan ƙawar tasha da ta zo inda kika san taliya Indomie. Inda kika san tana tsaye ɗin nan taraf a inda kika san wannan taliyar da ake baɗe shi da mai da yaji. Ina magana ta sannu na gajiya. Tana magana ma kamar ba za ta faɗa ba Alhaji.
Oh, mutumin zaka ce mun sarkin soyayya sun ɓata kenan.
Ta ce kuran da ta raba ni da ita. Allah ta ba raba ta da masoyinta. Allah ta raba ta da masoyinta.
Gaggawa nan da gane cewa an samu da wasu ina fara, amma abin yana damuna a ciki.
Baka labari ba.
Labari.
Ina mutumin nan naka da yake son 'yar gidan masu kuɗin nan?
Oh, mutumin zaka ce mun sarkin soyayya. Eh, ina jin.
To na ji an ce an yi baran-baran.
Ai da ma na gaya masa. Na gaya masa ba a biyo 'ya'yan masu kuɗin nan. Ta baya za su yanka mai wuya. Abin da na gaya masa.
A bakin Yasir, ka san shi abokin cin mushen sani.
Daidai da na gaya mai ya rabu da ita.
A'a, ka sani ko ya sa a shi a bashi?
Gane ba. Ko dai kai ma kana layin kuɗayin ne.
Ba fa zancen kuɗi.
Ni da kake gani na bana kai kaina inda za a wulaƙanta. Inda zan je a wulaƙanta ni ina gudun wannan. Ku kuma ba kwa gudun wulaƙanci. Wannan kwaɗayi ne, ku daina, kai ma ka bi layinsa kenan.
Ba layin sa na ba, gaskiya ce, kai ba za a gaya ma ba, idan kuma ta ce lalle sai shi ba.
Nan fa na zo nake gaya masa, shi ma ina ba shi shawara akai, ya tashi ya tafi ya banni. Kai ma yanzu gashi ina gaya ma ba za ka ji ba kenan.
Ni ma tashi zan yi, na fuskanci kai ba za a je tare.
Kai ma kwaɗayin ne kenan.
Ni eh, to dai hakan ma in hakan ma ka kira shi.
To Allah ya shirye ku baki ɗaya.
Amin.
Mu dai muna nan, mu ba ƴan Allah ya baku mu samu ba ne mu ci. Yauwa, mu muna nan. Ku dai wallahi ku canja rayuwa, ku canja hali, wallahi tallahi.
Ni ɗin nan daidai kin ka an aka ce wai ruwa ba ya tsami banza, ko ba haka ba? Zuwa nai tunda na riga na san ki, na san kewa ce ce.
Amma ina so in ji da wani manufa ka zo wajena.
Abin da ya kawo ni, na zo ne dama akan maganan dai in Allah ya sa mun fahimci juna, kin fahimci ni wane ne, na fahimci ke wace ce, to mu ƙoƙari mu kulla a aure mana a raya sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam.
Dalilin da ya sa na faɗa maka haka, ku maza fa baku da tabbas. Ka shirya kenan.
A aiki san shi lamarin aure ba a yi masa shiri. Sai dai kawai Allah ya kawo lokaci, shi da aure da mutuwa da arziki duk lokaci ne. Allah yana kawo lokacin ka shikenan an wuce wajen.
Abin da ya sa na faɗa maka haka, daga farko za ku zo da gaske, daga ƙarshe kuma sai ku ɗage kafa.
Na'am. A ni fa ba irin wa'annan ba ne. Kuma shari'a duniya dama ita ce ta kiyama. Ko ba haka ba? To shi yasa na zo ni idan Allah ya sa na samu karɓuwa a wajen ki. Kin fahimce ni, na fahimce ki. To a hankali a hankali ba a cimma gaci.
Haka ne.
Lokaci yana yi sai abin. To na ji daɗi da na samu karɓuwa a wajenki kuma na samu yarda da amincewa daga wajenki. A hankali a hankali tunda kina buƙatar shiri zan je in rinka shiryawa a hankali a hankali. Ina shiryawa daidai ɗin to kuɗi ya samu. Zan zo in ce miki to gani na zo ɗin gurungun haihuwa da hanji. Wa zan turo a zo a gani? Wa za a samu? Ko ba haka ba? Saboda dai ni tuntuni na riga na san wace ce ke, an gaya min cewa ba zawara ce. Kuma shi kansa mijinki ya yi da na sanin rabuwa da ke. Dan shi yasa ake so duk abin da zuciya in ka hau dokin zuciya to kai haƙuri, zuciyarka ta yi sanyi, kar ka saurin yanke hukunci. Saboda a lokacin da ka hasala zuciyarka ta ɗau zafi, to kana tare da shaiɗan ne, shaiɗan yana zuga ka. Sai ba an gaya mu ai yayi ƙoƙarin yayi, to wa ya gaya masa nan da nan aka ce kai shika uku. Ana ta yabon kirkin ki, to ni kuma yabon kirkin ki da na ji shi yasa ni ma na zagayo dan ina son mace irin ki mai kirki wanda kuma ta iya mu'amala da mutane, wanda bata iya shiga makota ɗauko magana ba, ko ba haka ba? Eh? Ah, to shi yasa yanzu ni ɗin nan kar ki ji komai, zan yi iyayi na in ga Allah ya sa na samu mallaki ki, kin zama matata. Allah ya sa da za a yi wannan al'amarin da ni za a yi. Mun abu saboda jin daɗin wannan farin ɗin da kika yi. Ga wannan ta sa kati.
A'a, har da wannan hidima haka.
Ai ba mai ƙin alkhairi sai shaiɗan, ni ma so ne a ce ma ya fi haka. Dan ban samu dama na kwashi dashi na ba ne.
Allah sarki, to na gode.
An samu lokaci ba komi wallahi. Amin amin. Amin amin. Sunan haka aka gaya min Hajara ko? Hajara ko? Eh? Ni kuma Tukur. In kika ce Tukur na Tukur Tukur na kusa da kofan Kibo. In baki gane ba ki ce na kusa da kofan Jatau.
To na gode, bari in shiga gida.
Gaskiya kin mu da tarbiyya. Sai an jima. Sai an jima. Shiga gida. Yawwa. Kada ki shiga gidan, tabbatar kin shiga gidan mun yi sallama, kai ya zo baya ba ta da kaɗan. Wani wanda ya fi ni iya balaga, ya iya fi ni tsara zance bakinsa da balaga, ya zo ya tsatsara ki kuma ya canza miki tunani a kaina. Yawwa, in Allah ya sa na samu wannan, in Allah ya so ya da zaman majalisa na daina shi. Duk yanda aka yi sallar isha da ni a masallaci, na tashi na yi Shafa'i da wuturi. Wuruf sai in tafi gida. Shikenan mai fira da matata ta gaya min matsala ta, ni ma in gaya mata matsala. Alhamdulillah. Ya mutanen gidan?
Yauwa, ashe ta gaya ma ina neman ka.
Ta gaya ta gaya min. Mu kuma Allah haka Allah ya mu.
Allah sarki.
Duk aka ce na gaba suna kiran mu, manya suna kiran mu, don Allah ya so ya duk abin da muke za mu ga mun dakatar da shi.
Ah,
Mun zo mun samu halartar wannan kiran nasu saboda girmama na gaba.
Gaskiya ne. Gaskiya. Alhamdulillah.
Yau sai take
Ba akan cewa yanda mutunci siriki uba ne, duk dai da baka zama ba tukunna.
Haka ne. Haka ne. A ina ai tun mutumin ma da ya ɗauko kafarsa ya zo ya fara zuwa kuma har ya gabatar da abin da ya kawo shi wajen yarinya.
Gaskiya. A Masha Allah.
Ai kaga an ɗauko hanya. Eh, masha Allah.
To da Allah zan ma wata tambaya ne.
To, to.
Yauwa, da gaske kana son ta?
Ai shi so ba a yin sa da wasa. Ai baka ji wani mawaƙi ya ce shi so gaskiya ne.
Eh,
Duk da ban iya ƙarshen ba, amma shi so gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Kuma hakan ne.
Alhamdulillah.
A'a.
To ko zan iya sanin wace sana'a kake yi?
Eh, sana'ata za ka iya sani saboda dalilin Allah ya sa na fara shinshinan ƴarka. Ko ba haka ba, jininka, ko ba haka ba.
In gaskiya. Ƙwarai kuwa.
Amma tafiya in ta nisa za ka san sana'ata. Eh, ai mai sana'a za ka ba. Ina da sana'a.
Mai sana'a. To mahalli fa?
Mahalli kuma Allah na tuba astaghfirullah, duk da dai ban san adadin yawan gidanku ba, yawan family ɗinku ma na bature. Mahallin da nake da shi zai iya ɗauke duk family ɗinku in ku ne yau rabin gaiwan garin nan.
Yanzu kenan na ce
In ma ya cika akwai gonakin iyayenmu da suka mutu suka
to yanzu abin da za a yi. Idan har na ce ka fito za ka fito kenan.
A gashi na fito ma.
To.
Yanzu ba ni ne na fito da kai ba?
To shi a ƙwarai kuwa.
Au, wancan turowar.
Yauwa eh.
In aka ba a hankali. Ka san shi gaggawa aikin shedan ne, amma aka ba a hankali sai ka ga Allah ya sa an cimma gaci da aure da mutuwa da arziki. Ko ba haka ba? Lokaci ne.
Ƙwarai.
Ko ba haka ba?
Haka yake.
To in aka yi haƙuri tunda Allah ya sa mun samu kyakkyawan fahimta da yarinyar nan, za a wuce wajen.
Ka ga dakata. Duk da 'yan magana wai suka ce inda mota ta je.
Ashe ka gani da ka faɗi wannan ka ce dakata ɗin sai ka faranta min na sake samun ƙwarin gwiwa saboda ai dakatan nan a nan nake.
Eh. Eh. Allah. Eh. To au to san barka to kuma dakatawar.
Eh, a dakata To.
Duk da 'yan magana na cewa wai inda mota ta je an haƙuri kunkuru za shi. To ba a irin ba a sabga aure ba.
Ƙwarai ko na jiya ma wani
Yauwa sai dai sabgar rayuwa ka bi ta a sannu a hankali. Tunda an ce ai da sannu kunkuru zai hau giginya. To ban da shi ma a aure. Don haka tunda ka faɗi haka.
Menene ne har da za a ce in daina zuwa?
A'a, da na ce maka kana da sana'a, ka ce mun wai kana kaza kana kaza wannan me kaza kaza, eh ina da sana'a. Na ce maka ka turo, kuma ka da ka ce mun kana kokondo sai ka je sai an kaza sai lokaci, kenan lokacin bai ba kuma kake zuwa gun yata, kai mayaudari ne kenan.
An riga ka raba ni da Dan Allah dan Annabi maganar yaudarar nan ka daina. Kuma ni ban zo wajen yarinyar nan da niyyar in yaudare ta ba.
To,
Zuwa na yi da niyyar Allah ya sa an samu fahimta tsakanin ni da ku gaba ɗaya. Tunda mun samu ita dai ba budurwa ba ce, ba zawara ce. Ko ba haka ba?
Aha, ɗan gari, shine.
To kuma ni kaina ɗin nan akwai adashi na ne da na fara yi. Ɗauka na ne jiya sai Allah ya sa aka ba Hamisu mai lantarki. Da aka ba Hamisu mai lantarki ni kuma na haƙura. Na sake tsayawa na sai na ji an ce an ba Saurayi. Da na ji an kuma na sake haƙura aka sake zuwa kwasan na da tani ne sai na ji an ba Mustapha Yallo.
To bari ka Aha.
In ana sake zuwa na gaba sai zan sake karɓa in kwasa kawai sai na ji an ce an ba Yusuf Emperor.
To kaga kenan.
An zo ina murna zan zo kiran nan zuwan nan da zan yi kawai in zo maka da kuɗin nan kawai in ce maka in sadakin ne a ɗaura auren in kawo shaiduna tun daga waya an samu sauƙi.
Eh, aha. Kuma eh,
Su zo nan sai na sake jin cewa wai an ce an ɗauki wannan kuɗin to kawai an ba Salwa. To ka san shi kuma abin da ya taka ya ɓata min rai, Salwa ana ba shi zuwa zai je ya sai irin wannan ya ka matsatsin kaya kama har yawo yana abin nan ba doguwar riga zai siya ba, ba jallabiya zai siya ba bare mu haɗu da shi a masallaci.
to kaga dakata. Dakata ka ji, dakata. Eh, aha. To,
Ni kuma ba kullab nake zuwa ba.
to, shi sa ba aka yi ba.
Ka gani?
To duk wayanda aka ba nan, kai tun na farkon kenan da ka fara ma, har wannan na ƙarshen dan nan gaba idan ka bibiya sai kuma ka ce an ba ɗan shehulle da shi yayi shagonsa kuma.
To ai shi ɗan shehulle babban abin da ya ɗaga min hankali ɗan shehulle.
Eh? Eh.
Shagon nan nasa kaga baya ba da bashi.
Awa ina.
Amma ran nan ya min wata magana sai abin ya ɗan bani mamaki.
Sai na ga yallaɓai kaman ka, ashe kai ma kana ɗan zagaya ka karɓa wato bashi. Sai na ji na magana sunanka da ya ɗauko min littafi. Ka san abin har rubuta lokaci suke ma na bature.
Ni ɗan shehullen ya ce yana bi bashi.
Ya ce yana bi bashi, kana ɗan zagaya ka karɓa taliya a je a salala kakan je ka karɓi shinkafa.
To ko ya bi ni bashi ɗan shewulle, sai dai in bana gari.
Haka ne. Eh, to.
Yawwa, idan bana gari kuma shi ma ban taɓa karɓa ba.
Haka ne.
Yawwa, na dai gaya man nace in sun zo ko lalura ta faru zan karɓa. Amma ni da ɗan shewulle ai shi ya fara santa.
Ka san Ka san ni a rayuwa
Ba a bashi ba. Shi ya fara son ita yattawa. Yawwa.
A ɗan shehullen ne yake so.
Shi ya fara son
Zo wajen ka ce saboda ɗan shehullen ne kake korata. Ba komai,
Yawwa, shi ne. Shi yanzu ai tunda yana da shago zai iya auren ta ya riƙe.
Haka ne, ni kuma ba ni da shago.
Yawwa, ban da irin ku dai.
Yawon banza nake yi.
Yawwa. Eh, ƙwarai kuwa. To kan na ƙara ganin ka.
Yawon banza Dole dai ko kana so ko ba ka so wani ne zai zo daga dawa ya ɗauka. Ko ba haka ba?
Sha Allah, wanda kuwa ya ka da siffar auren.
Haka ne.
Yawwa, ba wai irin ku ba. Haba, daga an yi aure sai a dinga kuna wani
Ba ba ƙauna kuma ba shi ne. Ba matsala. Ba matsala, zan tafi. Na tafi.
Lafiya lau. Alhamdulillah. To, dama kai ne?
Dama ni ne na.
To.
Dama da yake mun sasanta da Hajara, ta ce in zo in same ka don in gabatar da kaina kuma in gaishe ka.
To ni duk ba nan ba. Yanzu shin kai dama kun riga kun gama magana da ita ne cewar ka turo ko kuwa?
To ai dama maganar da muka yi da ita a magana ce wacce muke ganin ba wani tsawon lokaci ba. Inda mun riga mun fuskanci juna da ita.
To shin ko zan san sana'ar da kake?
Eh, ni ma'aikaci ne.
Ma'aikaci kamar me? Me sa ɗamara? Ai shi ma ma'aikaci ne. Sannan haka wanda zai tare hanya shi ma ma'aikaci ne. Wanne kake nufi?
Ma'aikaci ne, ma'aikaci.
Ma'aikaci, ma'aikaci. To bari ka ji. Ni ba zan yarda da wannan shashancin ba, wai gaya mijin baya tarewa. Idan har ba za ka gaya min abin da kake ba, kawai sai ka zo sai na ɗauki ya na baka, ban san a ina kake ba, to ba za ta yiwu ba.
To ai yake duk ta yi min bayani a gaba ɗaya ni da ita mun tattauna, ba wani abu ne wanda za a kashe kuɗi da yawa ba. Tunda already ta mun bayani. Ta mun bayani ta taɓa aure.
O, neman kai take da kanta, to bari ka ji. Wallahi duk da ka faɗi wannan zan je na samu hukuma. Duk sanda na ji mun sakan ɗaya ban ganta ba, to kai ne. Da haka ina ƙare ma kallo ne, yawwa. An ne ma shigo shigo ba zurfi.
Ai na shirya, ba na shirya shi sa ma ai na zo don a in gabatar da kaina a wajenka a zo a yi magana. Don ka ɗan fara zuwan min da wasu abubuwa, ni kuma gaskiya ban yarda da wayannan abubuwan ba. Na fi so iyaye su san komai da komai. Ko ba haka ba, tunda har tana ta ƙoƙarin ma ta bi ni mu gudu gaskiya.
Wai guduwa kamar ya sai ka ce zomo a farauta za ka ce za ka gudu ko gada ne ku da za ka ce za ku gudu. To kan wallahi wannan magana da ka faɗa duk inda kake zama na sani. Na san kana zama gun Garba mai gurasa, na san kana zama gun Umar mai biredi, zan ga ka je ka siya. To duk inda na ga ban ganta ba kai ne, kuma sai na haɗa ka da hukuma.
Ai ban yarda ba.
Na ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan, fice ka bani guri.
Idan ba wanda ya dan ba ruwa.
To shi ke. To Allah isa kuwa hakan ta faru. Duk inda kake zama babu inda ban sani ba a ahalinka da inda kake zuwa. Allah ya ba da sa'a.
Kai ƙawata, gaskiya ban ji daɗin.
To ya za a yi, ƙaddara ce ta zo a haka.
Haka ne, haka za mu ci gaba da addu'a Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zama alheri.
Sai ki ga an mutum ya zo rimi-rimi daga baya kuma sai ba ki sake ganin mutum.
Ƙawata, to ya magana wancan saurayin ki?
Wallahi baba ya hana shi zuwa.
Me yasa?
A'a, an ce turo yana maganan yau gobe yau gobe shi yasa.
Ƙila sun ga ba da gaske yake ba, kin san komai na babba ya fi na yaro.
To kin san aure nufin Allah ne.
Aure, mutuwa duk nufin Allah ne, in ta zo ma mutum a duk lokacin da ta zo za ka iya yin ta. To duk lokaci ne, in mun sa haƙuri a zuciyarmu kuma sai mu zo mu manta ma da shi. Sai dai Allah ya rufa mana asiri.
Amin amin ƙawata, kin san ko roƙon Allah baya faɗuwa ƙasa banza. In bai yi amfani a duniya ba zai mana amfani a lahira.
Ke ya maganar Mas'ud naki ɗin?
Yana nan muna lallaɓawa ƙawata, kin san ni na fara mishi magana amma bai bani fuska ba, amma fa ba matsala.
In ce dai har yanzu kuna tare?
Har yanzu muna tare.
To Allah ya sa ba irin nawan ba dai.
Amin amin ƙawata, na gode sosai, ni ma ki ta zuba ido in Allah da ina nan ina hanya za ki ganni na zo. Ki gaishe min da su Umma.